Abin da za mu tattauna a kai yau shi ne kambamar zulaƙe. Idan aka ce kambamar zulaƙe, hikima ce ta ambaton abu fiye da kimarsa. Wato wata dabara ce ko kuma azanci na Bahaushe da yakan ambaci wani abu fiye da kimarsa. Kenan akan kwarzanta abu ne, wato a kururunta wannan abun, wato a bayyana wani al'amari fiye da yadda yake. Wato ana ɗaukaka kima ko daraja ko martaban abu ne a bayyana shi ta yin amfani da waɗansu kalmomi na azanci da za a ji an kururunta wannan abun, an ayyana wannan abun fiye da yadda yake, ta yadda mutum a cikin zuciyarsa zai riƙa ganin kima ko kuma girma ko martaba ko kuma fifiko na wannan al'amarin. Mutum za ka ji yunwa yake ji, amma domin ya nuna irin tsananin yunwan da yake ji, sai ya ce yana bala'in jin yunwa, ko ya ce yana masifar jin yunwa, ko ya ce yana mugun jin yunwa. To waɗannan kalamai na bala'i da masifa da kuma mugun ko mugunta duka kalmomi ne da ke kururunta ko nuna iya tsananin yunwar da yake ji. Ko da yunwar ba ta taka kara ta karya ba, amma da zarar mutum ya yi amfani da waɗannan kalmomin, to za a ji su tamkar yunwa ce da ta kai ta komo, ƙila har ta kusan kai ga mutum rasa rabuwa da rayuwarsa. Waɗannan dukkansu na ba wai yunwa ba kawai, haka so mutum zai ce yana bala'in son cin abu kaza, ko yana masifar son shan abu kaza, ko yana mugun jin bacci, ko wasu abubuwa dai haka da mutum zai iya amfani da su domin nuna iya tsananin yadda yake son abun. Ko kuma mutum ƙila ya ɗan gaza yin bacci ne 'yan wasu awanni ko wasu lokaci, wani ɗan lokaci da bai taka kara ya karya ba cikin dare, amma sai ya ce jiya ko rintsawa na kasa yi, wato ko ɗan lumshe ido, ya yi lum da ido bai yi ba, saboda wani abu ƙila ko wani tunani da ke cikin zuciyarsa wanda wataƙila bai wuci minti 30 ko zuwa awa guda ba kawai ya yi cikin wannan tunanin, amma sai ya bayyana cewa gaba ɗaya ko rintsawa ya kasa yi, wato ko sukuni bai samu ba, bai iya bacci ba, bai iya zama ba, ya ba shi zaune ba shi tsaye har sai da gari ya waye. Wata 'yar matsala ce ƙila ta samu mutum, ƙila ya faɗi ne ko ya samu karaya ko targaɗe a ƙafarsa aka zo gyara mishi, sai ka ji ya ce ai sai da ya ga mutuwa. Wato ya ga mutuwa ƙarara saboda raɗaɗi ko kuma zafin wannan ciwo da yake ji ko gyara da ake masa ko wani abu makamancin haka. Amma sai ya kwatanta wannan hali da ya shiga a wannan yanayin cewa ya ga mutuwa. Haka kuma zai iya yiwuwa wasu ne suke dambe, to sai ɗaya ya kada ɗaya. To amma sai ka ji ana cewa sai da ya yi sama-sama da shi, ya yi ƙolin ƙoli da shi, sannan ya raɗa shi da ƙasa, to ko ya danƙara shi da ƙasa. To kun ga sama-sama za ka ji yadda ake kwarzanta wannan sama-saman, kai ka ce an haye saman rimi ne ko sama da haka, ko an hau jirgin sama ne aka yi can ƙolin ƙoli, aka shiga cikin hazo da giragizan da ba a iya ganin mutum ma kafin aka sauko shi ƙasa aka danƙara da ƙasa. Duka waɗannan kambamar zulaƙe ne. 'Yan wasan ƙwallo haka za ka ji masu sharhi a kan ƙwallo, za ka ji an ce an ma mutum, wata ƙungiya ta ma wata ƙungiya dukan kawo wuƙa. Ga su nan dai bila adadin da Bahaushe ke amfani da su domin kwarzanta abin da yake ƙoƙarin nuna girmansa komin yaya. Wato dai shi Bahaushe a irin wannan azancin a taƙaice manufarsa ita ce ya kasance ƙilu ya zama bau, wato ko ƙilu ya ja bau. A nan zan dakata, da fatan za mu haɗa wa darasi na gaba ta yadda za mu ji wani daga cikin ire-iren adon harshe da muke da su. Ina fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing. Naku Yakubu Muhammad Harun.